Khadija Mai Numfashi ta yi martani akan korar da Abba Almustapha ya yi mata. An yi ram da masu aikata luwaɗi a Jigawa. Jarumar Kannywood Khadija Kabir Ahmad, wadda aka fi sani da Khadija Mai Numfashi, a karon farko ta yi martani akan korar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha ta yi mata, inda hukumar ta dakatar da ita daga fitowa a cikin kowane irin fim da waƙa har sai nan da shekaru 2. Idan za ku iya tunawa dai, a kwanakin baya kaɗan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin jarumi Abba Almustapha ta dakatar da ita daga fitowa a cikin kowane irin fim da waƙoƙi a sakamakon wata rawa da ta yi ta rashin ɗa'a da rashin tarbiyya a ƙasar Nijar tare da wani jarumi mai suna Musa Yaro. Shugaban hukumar tace fina-finai Abba Almustapha, a lokacin da yake bayani dangane da korar jarumar, ya ce sun samu ƙorafe-ƙorafe ne daga mutane akan wannan bidiyon da jarumar ta yi, inda aka ganta akan dandali tare da wani jarumi mai suna Musa Yaro, kuma sun yi wannan rakashewa ne dai a ƙasar Nijar, wato ba ma a Najeriya suka yi ba. Abba Almustapha ya ce kafin a yanke wa jaruma Khadija Mai Numfashi wannan hukuncin na dakatarwa tsawon shekara 2, sai da aka fara kiranta domin a ji ta bakinta, amma ta ƙi zuwa. Don haka hukumar ta yanke mata wannan hukuncin na cewa daga yanzu zuwa nan da shekara 2 babu wanda zai ƙara saka ta a fim ko kuma waƙa. To yanzu dai bayan abubuwan da suka faru da kuma hukuncin da aka yanke wa jarumar, Khadija ta fito ta nemi afuwar hukumar tace fina-finai akan abin da ta aikata. Sannan ta nemi afuwar duk wanda bidiyon da ta yi ya ɓata masa rai, ta kuma tabbatar da cewa ita kanta bata ji daɗin abin da ta aikata ba, don haka ta nema a yafe mata, a yi mata afuwa. A lokacin da take bayani cikin yanayi na alhini da nadama da kuma da na sani, Khadija Mai Numfashi ta ce, "Ni kaina ban ji daɗin bidiyon ba, don haka ina ba hukumar tace fina-finai ta jihar Kano haƙuri. Ina baiwa masana'antar shirya fina-finai da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya haƙuri, ba zan sake ba." To kamar dai da Malam Bahaushe ma ya ce, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, don haka bari ku ji wannan lafazi na bada haƙuri da neman yafiya kai tsaye daga bakin jarumar, wato Khadija Mai Numfashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara baku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.
Tun kafin hukumar tace fina-finai ta yi wa Khadija Mai Numfashi wannan kora ko kuma wannan dakatarwa, sai da ta fara yi wa Malam Ali na kwana 90, wato Sahir Abdul, wanda shi ma ta dakatar da shi na tsawon shekara 2, shi kuma a sakamakon wata wallafa da yi akan shafukansa na sadarwa. Sai dai shi Malam Ali tun a lokacin ya ce hukumar tace fina-finai ta yi masa rashin adalci, inda har a lokacin ya yi martani cikin fushi cewa shekara 2 da aka dakatar da shi ya yi kaɗan, kamata ya a kore shi gaba ɗaya daga masana'antar. Malam Ali ya ce bidiyon da ya yi da har yasa aka yi masa wannan hukuncin ya yi ne don faɗakarwa, ba wai ya yi bidiyon ne da wata manufa ta daban ba. Don haka a cewarsa kamata ya ma a kira shi a bashi lambar yabo ta girmamawa, amma kawai sai ji hukunci daga sama cewa wai an dakatar da shi na tsawon shekara 2. Duk da cewa a baya akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla mun saka muku bidiyon da ya janyo wa Malam Ali wannan hukunci, amma ba mamaki wani bai ga bidiyon ba, don haka bari mu ɗan dawo muku da bidiyon da ya janyo wa Malam Ali wannan hukunci, wanda ya ce shi ya yi bidiyon ne don faɗakarwa. Daga nan sai mu shiga labarinmu na gaba.
Na riga na san ki a matsayinki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai baki da wata rana da zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba 'yan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin son ki nake da gaskiya? Wallahi ba son ki nake ba. Bukata ta ce ta kawo ni kuma na riga na biya buƙata ta. Saboda haka ki ƙara kira na waya. In ki ƙara kira na waya sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunanin zan miki a rayuwarki ba. Na gaya miki karamar iska ce ke. Ballaga za ta ba san ciwon kanta ba. Ke riga kin bani kanki, me kuma wani mutuncin ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Wani mutunci ya rage miki? Yan rainin wayo.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, jami'an tsaro sun yi nasarar yin ram da wasu masu aikata luwaɗi a jihar Jigawa ta Najeriya.
Dubin wani mutum mai aikata luwaɗi da almajirai ta cika bayan an samu an kama shi an kuma gurfanar da shi a gaban kotu, wanda har kotun ma ta yanke masa hukunci na ɗaurin rai da rai, ma'ana ɗaurin da ba zai taɓa fitowa daga gidan gyaran hali ba har abada, a can zai mutu. Wata babbar kotun jihar Jigawa da ke zamanta a Dutse, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Abubakar Sambo, ta yanke wani bawan Allah mai suna Isa Haruna hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin aikata luwaɗi, wato neman maza, saduwa tsakanin namiji da namiji, wa iyazu billah. An gurfanar da wanda ake tuhumar ne a ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2023 a bisa zargin aikata wannan gagarumin laifi na luwaɗi, lamarin da ya saba da sashe na 3 a dokar hana cin zarafin lalata ta VAPP ta jihar Jigawa, wato ta shekarar 2021. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a ranar 10 ga watan Yuni na shekarar da ta gabata ta 2022, wanda aka yanke hukuncin yau da ruwan yaro ɗan shekara 14 a wani kanti da ke unguwar Gwaram Sabuwa, wato a ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa, inda ya luwaɗi da yaron. Lauyan mai ƙara mai suna Barista Sunusi Sani ya gabatar da shaidu 5 a gaban kotun, inda shi kuma wanda ake ƙara ya gabatar da shaida ɗaya domin kare kansa, kamar da yadda shafin BBC Hausa suka wallafa. Alƙali mai yanke hukunci ya tabbatar da cewa masu gabatar da ƙara sun gabatar da hujjoji ƙwarara, don haka daga ƙarshe alƙalin ya yanke wa mai laifin hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali, wato ba shi ba fita daga gidan gyaran hali har sai lokacin da kwanansa ya ƙare, sai a fitar da gawarsa a je a binne ta. A dai wani hukuncin irin wannan, wata babbar kotu mai lamba 6 da ke zamanta a birnin Kudu a dai cikin jihar ta Jigawa, ƙarƙashin mai shari'a Musa Ubale, ta samu wani bawan Allah mai suna Ibrahim Sani da aikata laifi irin wannan na luwaɗi, wanda yake da zama a ƙauyen Kiyako na ƙaramar hukumar birnin Kudu a dai jihar ta Jigawa, wanda shi ma kotun ta yanke masa hukunci na ɗaurin rai da rai. Shi dai wannan bawan Allah wato Ibrahim Sani ana zargin sa ne da aikata luwaɗi da yara maza har guda 6 masu shekaru tsakanin 11 zuwa 16. Laifin kuma ya saba da sashi na 284 na kundin laifuka, wato wanda aka yi wa gyara na shekarar 2014. Hakika wannan al'amari ya gama ɓaci, ya gama zama abin da ya zama. Ga ma wani ƙarin bayani a taƙaice daga bakin wata baiwar Allah.
Jama'a, let me tell you the reality I have seen. Professor Hawa Evelyn Yusuf, Allah ya saka mata da alkhairi, ni Samira da ita da Anti Sadiya Suleiman, Allah ya jikanta da rahama, mun je angonni kala-kala mun ɗauki gawa. A Kurmin Mashi community alone akwai yarinya mai shekara 6 da wani tsinanne ya yi raping ɗinta, ya fasa mata gaba, ya kashe ta, ya ɗauki gawanta ya sa a cikin masallaci. Muka je community nan, sai da muka yi rikici da ubanta da mutanen community suna so su rufe case ɗin, sannan muka ɗauki gawanta muka kai asibiti. Bayan nan akwai wanda ya raping wata yarinya, ita ma ya kashe ta, aje ta a cikin makabarta. Akwai mutumin da ya kashe matan shi ya ware kai. Mutane bala'o'i dai kala kala cases ni ɗin nan na gansu akan wannan. Na ga case ɗin uba yayi, uban da ya haifi yarinya yayi raping ɗinta ya mata ciki. Ni ne case manager na wannan rape case ɗin. Bayan haka nan, barin gaya muku da mutane, idan kuka gaya min cewa karamar mace mai shekara 15, 13 da sauransu za ta iya ɗaukar namiji, wallahi zan ce ƙarya ne. Sai gashi ni da kaina, kai, Allah ya jikan DPO Nariya Division Hamma, Allah ya jikan shi da rahama. Ni Samira da tsakar dare aka haɗa ni da wani case, na ɗauki ƙanina, shi ma Allah ya saka mishi da alheri, ya tuka mota. Na je na tuso ƙeyan Hamman daga gidan shi, ya haɗa ni da motan 'yan sanda, muka tafi da shi muka aristo wani matsiyacin mai anguwa. Wata yarinya ita kuma mai shekara 7, shi ya fara lalata ta, da mai shayi da mai kayan miya da mai nama da shi mai anguwan. Wai in wannan ya bata 20 naira ya kwanta da ita da safe, wannan ya bata 20 naira da rana. Ranan da muka arrest tsiyacin mai anguwa, wata yarinya ita kuma mai shekara 7, shi ya fara lalata ta, da mai shayi da mai kayan miya da mai nama da shi mai anguwan. Wai in wannan ya bata 20 naira ya kwanta da ita da safe, wannan ya bata 20 naira da rana. Ranan da muka arasto matsiyacin, sai da ya kwanta da ita da tsakar daren. Bayan mun arrest shi, da muka kai ta asibiti, akwai sperm din shi a jikinta. Na ga case din yarinya yar ƙasa da shekara 1, sickle cell patient, da abokin ubanta ya ɗauke ta mata wasa, ya yi mata fyaɗe, ya fasa gabanta da bayanta, ya haɗa ta da yoyon fitsari. Sannan kuma uban ya yi threatening uwar, ya ce zai sake ta idan ta ɗaga case ɗin. Muka tabura uba da su. Ni da kaina na kai sanitary pad, na kai abinci, na kai panties, na kai man shafa IDP camps. Mun araso maza IDP camps, ma'aikata wanda suke zina da 'yan ƙananan yara akan abincin da kawai za su ba su su ci.